To, alhamdulillah rabbil alamin. Mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya sa muna da rai da lafiya. Insha Allah za mu ga baɗi. Alhamdulillah, ba wata matsala da izinin Allah. Muna nan cikin aminci. Kaya dai sun diddirka, amma kuma ba kanmu ba. Sun dira a sansanin sojojin Amurka da ke haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Qatar da Kuwait da Saudi da Bahrain da Jordan. So duka kaya sun dira a waɗannan gurare, a inda ma kamar na Qatar ɗin an ruguza yani ma'adanan sansanin sojojin Amurka ɗin gaba ɗaya. Masha Allah. Kuma a Bahrain ma an fatattaki sansanin nasu. A nan ma kuma an kai harin a ɗan gurare daban-daban, duk inda suke da sansani. So ba wai dai zan yi magana akan sansanin Amurka a wannan ƙasashe ba ne ba, don wannan huruminsu ne, su suka san hujjar ta ba su je su zauna. Amma dai wanda bai ji bari ba, ba ya ji menene. To, yanda dai karin magana yake. So Iran tana da ƙarfi na ban mamaki fiye da yadda mutane suke zato. Kuma wannan karan shirin da suke da shi, ni ina ganin cewa ya mafi shirin da suke da shi na last year, faɗan da aka yi last year na 2025. A cikin ɗan ƙanƙanin lokaci duka duwal nan na Larabawa, wanda dama mun san ƙasashe ne wanda ba wani girma ne da su ba, ba wani girma ne da su ba. In fact, da gangan ma kusan za mu ce aka ɗan yayyanka su. Yanzu ina nan Kuwait, ina Bahrain, ina abin nan, wanda waje ne inda da mota duk zaka shiga ko ina, amma a haɗe su su zama waje ɗaya, sai aka yanka aka ce can ƙasa ce, can ƙasa ce, can ƙasa ce. Duka in ka ɗauke su zaka ga wata bata fi jiha ɗaya ko biyu ba, misali. Misali dai haka. So amma da an kakkatsa an ce nan ƙasa, nan ƙasa, nan ƙasa, kuma an zo an aje sansani saboda ana dai da wata manufa akan abin nan ɗin. So ita dai Iran ta ƙi ɗaukar raini, kuma sun burge ni ƙwarai, don ba yanda wani zai zo, wani arnan banza ya zo ya shata maka layi, shi ya mallaki makami ya ce kai ba za ka mallaka ba, alhalin inda kake daban da inda yake, a ƙasar ka daban, ƙasarsa daban. Shi ma is sovereign, yana da hurriyarsa, yana da abin nan ɗinsa, yana da ƙanun ɗinsa, yana da komai. So kuma mun ga dai cewa yanda Israel ita ta fara kai wannan harin, to da izinin Allah abin da suka ɗanɗana last year sai sun ɗanɗana abin da ya fi shi wannan karan, insha Allah ta'ala. Ai su suka fara jangolo rigima, kuma a kansu za ta ƙare insha Allah ta'ala. Mu kuma muna fatan Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya amintar da mu. Dama mu ba kawunan mu suke kawa ba, sansanin sojoji suke harbawa. Duk abin da ya faɗo irin nan sai dai in an yi intercepting ɗinsa, in ba wucewa yake, sai dai kaga fiyaw abu ya wuce ya tafi can inda aka harba shi. Tashin hankali dai ba shi da daɗi gaskiya. Ni ban taɓa ganin accident a ƙasar nan ba sai yau. Na ga wajen biyu ko uku a hanya. Dan yau da sassafe muna ta can wajen yankin abin nan ɗin Bahrain ɗin, muna wannan, mun zo za mu sallar azhar ma, ni na je in sallah kawai, ina da na ga mutane an wawwatse. A'a, me yake faruwa? Wasu na gudu, ai an kai hari ina. So in an kai hari Bahrain, ka ce me wannan mutane sun fara dadewa, dan ni a can ma na bar jakata. So alhamdulillah dai mun samu wasu ka ɗauko ni muka to. To muna hanyar nan ina dubawa tunda da nisa kafin mu iso gida, ina duba labarai. A'a, an kai Qatar. To ga wannan ma Allah ya tsare kiyaye. Can dai an kai Qatar, an kai Imarat, an kai Jordan, an kai ina ne. So Finally dai har muka iso gida. Kafin mu iso mu a hanya muna kallon su ka abu malam, kaga hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kaga abu malam yanda yake sauka, ka ji wani irin explosion, ka ji yanda waje ke girgiza, hasbunallah. So duk da irin abubuwan, amma dai muna da yakinin cewa dama ba civilian suke targeting ba, dan duk abin da sai jefa ba wanda ya abin nan, sai da abu ya wuce can can sama. Kuma alhamdulillah suna yin sama sama can can kololole shi inda zai tsallake waɗannan zungura zunguran gine gine, bai taɓa wani abin nan ba. A Dubai ne dai ya faɗo, shi ma an ce ya sun yi intercepting ne, ya faɗo ya kashe wani civilian guda ɗaya, sai kuma wasu da suka dan abin nan. So Allah tabaraka wa ta'ala ya taimaki musulunci da musulmi duk inda azzalumai suke, Allah ya karya su, Allah ya takwarkwasa su, Allah ya nuna musu iyakacin su. Yanzu wani abin akalla dai yan uwanmu na Filistin za su sami kwanciyar hankali. Mutanen nan duk azumi, duk azumi sai sun farmaki mutanen nan, a hana sallah, a hana su menene. To yanzu dai wannan karan da alamun za su sami sauƙi sauƙi insha Allah ta'ala. Allah ya mana maganin su, Allah ya mai musu da kaidin su, Allah ya taimaki musulunci da musulmi. Eh, kuma Allah ya kaɗe wannan abu. Na'am. Saboda abu ne mara daɗi gaskiya. Jin ƙarƙaran nan ma kai ba ƙaramin abu ne. Tuna kuma ganin wucewar su. So duk inda suka sauka kuma zaka ji explosion ne mai ƙarfi da girgiza a wajen. Allah ya mantar da mu. Ni dai ban taɓa ganin girgiza irin ta ba gaskiya. Na girgiza sosai. Amma kuma dai alhamdulillah. Tun da muka iso dai lafiya, alhamdulillah, masha Allah. Mutane kuma suna ta activities ɗinsu. Ko da za an dinga cewa mutane su an dinga sa irin siren ɗin nan da mutane su zauna gida da sauransu, su kula da kansu da sauransu. Amma alhamdulillah mutane suna normal activities ɗinsu kuma ana fita. Eh. To alhamdulillah, Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sha ruwa lafiya.